Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa. Kashi na 18. Motar muna tsayuwa a harabar gidan da ta fara cika da mutane da motoci. Ban fara sauka ba sai da mami ta fita. Na bi ta da handbag ɗinta da na karɓa na riƙe mata. Duk da zumuɗin da nake cike da shi na son haɗuwa da Zainab, wadda ko da muna hanya mun yi waya ta ce suna gida ita da Khadija. Bayan mama da yaranta akwai wasu mata zaune, gaba ɗaya yaran suka miƙe suna wa mami sannu da zuwa, sai suka fara ihu, "Oyoyo Aunty Billy." Zainab ta fara isowa gabana, cikinta da ya turo riga shi ya hana mu rungume juna. Sai Asma'u ta iso da gudu na rungume Zainab. Zainab ta kama hannuna muka isa gaban mama. Na zauna ina gaishe ta, ta amsa da dariya tana faɗin, "Bilkisu ce ta koma haka? Lalle an gaida Daddy da mami." Na yi murmushi na miƙe muka gaisa da Khadija wadda na ga kamar bata da lafiya. Sai da muka haura sama Zainab ta ce min laulayi take yi. Na ce ita sai yanzu? Ku ko 'yan zafin love ko? Tun daren farko kuka cinye komai. Duka ta kawo min na kauce ina dariya. Ta cire gilas ɗin da na manna a idona ta sanya a idonta ta ce, "Kin sauya Bili, kin zama babbar yarinya. In zan ce kin haɗu ina nufin haɗuwa ta ƙarshe." Na dubi jikina ina murmushi, wannan kuma faɗar ki ce. Riga da wando ne jikina da lulluɓin su. A wata batik da muka shiga da mami ta saya min su kala-kala. Sai na manna gilas na tsari kawai takalmi na ma mai tsini ne, ga kitso da na je shagon gwanaye aka yarfa ma, sai ƙunshi da na sha kafa da hannu. Wure idon Zainab nai da ta ishe ni da kallo. Ina Oga Najib? An jima nan zaki gansa, zai zo mu tafi gida. Na gyaɗa mata kai. Mun natsa cikin hirar mu kiran Najib ya shigo wayata. Na ɗaga ya ce an ce mun iso, in same shi yanzu wurin lilan nan. Na miƙe ina cewa Zainab, ya Najib ne, zo mu je. Gilas ina ta mayar min muka sako. Mama ta kama baki da ta gan mu, komai komai baki ci ba Bilkisu, kun haye sama? Na yi murmushi, zan ci mama, bari in dawo ne. Zainab bata bi ni ba, zaman ta tai. Tunda ya hango ni ya kafa min ido har na isa gabansa. "Congratulations ango." Na faɗi da murmushi na. Ya langaɓe kai ya ce, "Baba ya hana ni zuwa Abuja. Ban san me yasa bai son bani ke ba. Na ga wanda zai ba ina zaune." Na zauna kusa da shi na ce aikin kenan mutumina, kullum ƙorafi kada kake ango. Ko da nake ango sai in ki faɗin abin da aka yi min. Shiru na mashi dan inda sabo na saba da wannan ƙorafin. Ko da yaushe muka yi waya sai yayi. Nan ya tsare ni har sai da mami ta kira ni a waya. Na ce mashi ina zuwa. Abinci ta sanya ni na zauna gabanta na ci, da na gama ma na ciro tsarabar da na yi ma kowa na ba su. Zainab ta ce ba fa ki je ki gaishe da mamanki ba. A lalace na dube ta. Wai anti? Ta harare ni ta ce to zo mu je ki raka ni. Sai da muka je ƙofar fat ɗin ta rage murya. Kin san ta manta. Na manta ban tsegunta maki ba. Bayan tafiyar ki ya Najib ya ji ta tana waya tana faɗin yadda ta so haɗin ki da shi don ta mallake sa ya zama nata ita kaɗai. Da nasarar da ta samu na tatsarsa da take yi. Sai kuma yayanta da ta fara karɓar abin hannunsa da sunan za ta riƙa miki siyayya gashi an ɗauke ki. Na gwalo ido. Duk kuma antin? Ta ce ita fa. Na ce Allah ya kyauta. Amma duk wayar mu da shi bai taɓa faɗa min ba. Ai ya bala'in tsanarta ko hanyar fat ɗinta ma bai zuwa. Ahmad da ya fito daga ciki yasa na wuce, ya bi ni a baya yana min sannu da zuwa. A falon na zauna ya shiga ya kira ta, da ta fito sai na ga duk ta canza min. Ta yi wata iri, ko me matsalar ta? Allahu a'alam. Na gaishe ta na ba yaran cakulet da na riƙo masu, na ɗauki yarinyar ta da ta yi wayo tana yawonta, na yi mata wasa sai na sauke ta, na yi mata sallama na fito. Wannan karan ma Gwaggo Maryama ta zo har da Bilkisunta. Godiya sosai ta yi wa mami saboda ina ba ta labarin duk irin kyautatawar da suke yi mani. Da muka haɗu ta ce ta ga zahiri. Na faɗi mata ina son in je in gano mamana, ta ce in bi hanya, in bi a hankali. Ranar ɗaurin aure da ƙarfe 3 na rana muna zaune da Zainab. Rabi'a ta kutso cikin mutane ta same mu. Zahra matar Sanusi ta yi marakiya ita da wata, tana ɓata rai ta dubi Zainab. Da ƙyar na gan ku Anty Zee, ga wayar ku kun ƙi ɗagawa. Muka ba su wurin zama aka kawo musu abincin da ake rabo. Muna ta fira wanda suka zo tare da Zahran ta ce wa Zahran, ni kam Zahra wannan ta yi min ina son ta. Zahra ta yi dariya, to kin ji Bili, kin burge ta tana son ki. Na yi murmushi, ni ma ina son ta. Mamanta yayar mama na ce, a Kano suke zaune, ta zo sunan yayata da ta haihu ne. Zahra ta yi ƙarin bayani, Zainab da tun da aka fara bata tofa ba ta ce, Allah sarki, ta ciro wayarta, ki bani phone number ɗinki. Na faɗa mata ta sanya sai ta kira ni ta ce in yi saving. Sai da ne ta ce a ina nake zaune, na ce Abuja. Ta ce ita a Kano take, mijinta ne ke zaune a Abuja, amma ta kusa komawa Abuja, sunanta Ummu Hani. Umma Hani ta ce idan na koma can za mu yi zumunci sosai Bili. Na ce insha Allah. Da za su tafi maka raka su ni na amso musu abin da ake rabawa ga mahalarta bikin. Wata rantsatsar mota suka zo, ita kuma ke jan motar. Ko da yake shigar ta kawai ka duba.
Ka san matar wani wanda ya ci ya tada kai ce. Za ta bani aƙalla shekara 3 ko 2. Da muka dawo rakiyarsu na ce ma Zainab, tunda na ga Umma Hanin nan nake mata kallon sani, sai dai na rasa da wa take min kama. Sai da suka tafi. Ta ce, "Da wa take miki kama?" Na ce, "Inna maman Hassan." Ta kece da dariya. Nana ƙundashira, Nana ƙundashira, in dai haka innar take, amma ta haifi Hassan zan kaɗaiɗai. Na riƙe baki. Kin ji ki sai ta ƙi haihuwar kyakkyawa abu na Allah, har kin tuna min ma da Rahina. Idan ma muka haɗu gidan gwaggota ta ga ina kukan baƙin cikin da inna ta ƙuntala min, sai ta ce min, "Ka ga innan nan da hancinta kamar magi dunƙule." Zainab ta kece da dariya. Na ce, Allah daga gajartar nan har ƴar ƙibar da baƙin ba su da maraba, dan dai wannan ƴar gayu ce. Ta taɓe baki, ƙila ƴar uwarsu ce. Da za a tafi kai amarya, wanda aka ce sai an kai ta za a tafi wurin dinner. Ni da Khadija da Zainab muka tafi a motar gidansu. Ba mu wani zauna ba da muka shiga muka fito, lokacin Najib ya iso da abokansa, an sha farar malum malam. Sai abin ma ni ya bani dariya daga ban taɓa ganin ya sa ta ba. Za mu shiga mota ya hango mu, sai gashi suka tafa da Khadija ta ce, "Congratulations, bro." Zainab ma ta matso suka tafa ta mashi murna. Ya miƙo min hannu na baya ya ƙanƙance min ido. "Me kuke shirin yi?" Na ce, "Gida za mu." Ya dubi Khadija ta ce, "Ƙyale ta bro, za mu koma gida, daga can za mu tafi." Ya ce, "Bari in ajiye ku." Baya suka shiga, na zauna gaba, sai da ya tsaya a hanya ya yi mana sayayyar kayan ƙwalam. Muka ƙarasa suka yi shirin zuwa dinner. Ni kam ƙin zuwa ne, na zauna muka yi shiri da Gwaggo Maryama. Khadija ce ta zauna, Khadija ce ta kwana. Zainab da ma dama Najib ɗinta ne ya zo suka wuce wurin, daga can kuma suka yi gida. Sai da safe ƙarfe 10 ta dawo. Da biki ya ƙare gwaggona za ta wuce, na so binta. Mami ta ce in yi haƙuri sai mun samu wani hutun. Na dai samu na je makarantar su Amir, na gansa ya ƙara girma da wayo. Ranar Monday muka koma Abuja, washe gari ban fito da wuri ba saboda gajiyar tafiya. Sai da na gama shan barci na da na tashi na amsa kiran Umma Hani da kullum sai mun yi waya da ita. Muna gamawa na fita zuwa ɗakin mami, ita ma wayar na samu tana yi. Zan juya ta ya fito ne, sai na shiga na fara mata gyare-gyare, ina sauraron hirarta da tilan ɗanta, wanda na lura tana kewar rashin sa kusa da ita. Bayan ƙare wayar ta dube ni, "Sannu ɗiyata, ni da mashiriricin yayanki ne, wai next week za su dawo." Na taya ta farin ciki ganin yadda fuskarta ta tona asirin tsantsan farin cikin da take ciki. Na yi addu'ar Allah ya kawo su lafiya. Ranar da za su dawo, girke-girke na musamman aka yi a gidan, har ni ma sai da na shiga na taimaka. Bayan kammaluwar komai ne na ce ma mami zan shiga in ɗan kwanta dan tun tashi na da mura da mura na tashi. Ta ce in wuce in yi kwanciya ta, ina kuma kwanciya barci ya awon gaba da ni. Sai da na farka na yi mamakin irin barci da na yi. Wanka ne da ruwa mai ɗumi kafin na fito na yi sallah. Sama sama ne kwalliya, na ɗaura zani da riga na atamfa, na ɗaura hijab, sai na fito zuwa falo. Su biyu sun amsa sallama ta, mami da surukarta Farha. Cikin nuna kulawa mami ta ce, "Kin tashi, ya marar?" Na ce, "Na tashi mami, alhamdulillah." Inda ya Safwan ke zaune ya ɗauki shingida, idanuwansa na kan wayarsa yana latsawa. Na ce, "Ina wuni, ya hanya?" "Lafiya kawai," ya ce ba tare da ya ɗauko ba. Na juya wurin matarsa da tun kafin ma in gaishe ta cikin fara'a ta ce, "Ke ce mamin tamu kenan, diyar kuma mamin?" Mami ta ce, "Ita ce Farha." Na gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska da alamu tana da son jama'a. Jin mami ta ce ina mura ne sai ta shiga tsokana ta. In shiryo farfesu mai ɗan yaji kenan daga tsohuwa tana mura. Ni da murmushi nake ta yi, ban yi magana ba. Mami da ta ga na kasa ramawa ta ce, "In kina mata tsiya Farha, ai sunan mu ɗaya fa. In ina son tsokanar ta zan tsaya wurin momin daɗi na, idan kuma na dawo wurin ki mami sak." Ta faɗi tana kallon mijinta da bai gwada ma ya san da abin da ake ba. Sakowar daɗi daga sama shi da yarinya da bata wuce shekaru 3 ba, sai dai da yake lukuta ce tana kuma da tsayi, za ka yi tunanin ta fi haka ma, sai dai akwai kyawu kamar an tsaga kara da uwarta, dan dai uwar siririya ce ƙwarai kamar za ta kare. An gyara ta haka ma sumarta mai tsawo da cika ta sha gyara. Tana gaba, daɗi na biye da ita, bai ƙarasa sakowa ba ya tsaya ya ce, "Maza ki sauka a ɓare miki chocolate ɗinki, kwata-kwata ta hana ni aikin da nake yi." Mami ta yi dariya ita da Farha. Mami ta ce, "Haba daɗi, daga saukar amarya ka koro ta kuma a gabana?" Farha ta tare wa ‘yarta. "Ai dai ya bata chocolate mami." Dadi ya juya, "Haba, ta cika haɗa kashi ne, ga labarin tsiya." Mami ta kira ta, "Kawo in ɓare maki." Noke kafaɗa ta yi, uwar ta yi dariya. Afnan kuma da rowa ta miƙa hannu, "Zo mai Afnan in ɓare maki." Ita ma noƙe kafaɗa ta, ina cewa, "Zo baby in ɓare maki," sai ga ta har da saurinta.
Kan cinyata na ɗora ta na ɓare mata, su mami suka bi mu da kallon mamaki. Da na miƙe zuwa kicin sai ta bi ni a baya. Haka ma da zani ɗaki sai muka yi zaman mu a ɗakin. Na bata wayata tana game. Bini bini Safwan yake duban ƙofar da ya ga sun bi, dan yana so a kawo mashi ‘yarsa su tafi gida. Ganin ba alamar fitowar ya dubi matarsa. "Oya, karɓo Afnan mu wuce." Har ta miƙe mami ta ce, "Ku bar min ita mana, tunda sai wani satin za ku sanya ta makaranta. Idan kun koma ki ba ma direba kayanta ya kawo min." Daga uban har uwar kan ba yadda za su yi da mama suka amsa umarninta. Sama ya hau don yi wa Daddy sallama, ta take mashi baya. Da suka sako ta ce, "Bari in yi wa Nana sallama." Samun mada ta yi mun bararraje a gado kan Afnan. Kan Afnan na bisa cinyata tana game da fara'a. Na dube ta. "Ba dai har za ku wuce ba?" "Ai kuwa dai tafiya za mu yi." Na bi bayanta bayan na saba Afnan a kafaɗata duk da ƙibarta, sai da na raka Anti Farha har mota ina mata su huta gajiya. Ranar gidan mun ƙara samun walwala saboda zuwan Afnan. Duk inda na sanya ƙafata nan za ta mayar da tata, tare muka kwana. Da safe ma ni ne mata wanka. Mun yi barcin rana mun tashi, da muka fito na ga su Farha ma sun zo. Yarinya ta kama tsalle ta ruga wurin babanta. Ya tafe ta yana murmushi mai bayyana haƙora. Kusa da Anti Farha na zauna na gaishe su, sun daɗe don sai da dare ma suka tafi. Abin da ya dinga faruwa kenan, duk yamma za su zo a yi fira har satin ya ƙare suka ɗauki ɗiyarsu. Washe garin da suka ɗauke ta ba su zo ba. Zuwa lokacin mun yi matuƙar sabawa da Ummu Hani ta yawan chatin da muke yi har ma da waya. Wani dare na gama komai na al'adar rayuwata na hau gado. Wayata ta soma ɓirari, na buɗe idanuwana da na soma rufewa na kai hannu kan wayar, namba ce babu suna. Na yi bakin cike da mamakin mai kira na a daidai wannan lokaci, sai dariyar Farha na ji. Gyara zama nai. Anti Farha ta amsa, "Na'am." Na ce, "Shine yau kuka ƙi zuwa, ina mai Afnan?" "Ga ta nan ta yi barci. Yau ai mun sha labarin ki Anti Afnan. Tunda ba mu zo ba, ai ke gobe sai ki zo ko?" Shiru na kafin ta ɗora. "Goben za ki zo ko?" Saurin cewa a'a nai, na ce, "Dan Allah ne dai ku zo ku kawo min Afnan. Ba tabbas zuwa munana. Kin ga diya ya koma harkokinsa. Afnan ta shiga school sai dai zuwa weekend." Sai da na yi saving ɗin lambar ta sai na kwanta. Da safe da muka yi breakfast ban koma barci ba. Kicin na shiga gurin masu aiki inda suke kitaniyar haɗa abincin rana. Suna girkin su na haɗa milkshake wanda ya yi min daɗi, don haka na sanya a glass cup. Na ɗaura kan wani madaidaicin tire na nufi ɗakin mami don ina yawan yin ɗan abin marmari in kai masu ita da Daddy. Na murɗa handle ɗin ƙofar bedroom ɗin mami, sai dai abin da na gani ya sa ni saurin sunkuyar da kaina. Hannuna ya ɗauki rawa. Sadaukin mami ne kishingiɗe a gadon mami yana fuskantar ƙofa. Mutum ne shi wanda Allah ya yi wa baiwar kwarjini. Dogo ne da ke tafe da jikinsa, ma'ana giant ne. Ba shi da hasken fata, ƙaƙƙarfa ne, wanda daga yadda yake taka ƙasa ma idan yana tafiya za ka tabbatar da hakan. Jama'a na bala'in shakkarsa ba kuma don yana masu komai ba, sai don baiwar kwarjini da Ubangijin halittu ya yi masa. Mami na zaune saman sallayarta, dabarcewar da na yi ta sanya tire ɗin suɓucewa a hannuna. Kwaf da tire suka watse, milkshake ɗin ya samu matsuguni a tattausan kafet ɗin da ke maƙale yayin da mami ke faɗin, "Subhanallah, garin yaya Bilkisu?" Safwani tsawa ya daka min yana faɗin, "Wani irin shashanci ne haka?" Juyawa na sai na bar ɗakin don samo abin da zan gyara wurin da shi. Na tsugunna mami ta ce in bar sa in turo cikin masu aikin ta ta gyara. Na fice jikina a mace na isa ɗakina ina tunanin ƙorafin da Farha take min na naƙi zuwa gidanta. Ni kam tsoron ya Safwan nake yi, ban ma je gidan shi ba. Yana min irin wannan tsawar, ina ga na kai kaina. Muryar mami da na ji kaina ta sa ni ɗaga kaina. Kira na ta yi in zo in taya ta kwanci kanta. Da na fito ya Safwan ya fita, sannan na gama mata ma na koma ɗaki, miss call ɗin Ummu Hani na tarar. Tururu cikin mamaki na zauna bakin gado. Sai na kira ta. "Dan Allah, ina kika shiga kika bar wayar ne?" Abin da ta ce min kenan daga ɗagawarta. "Ki bari kawai, ni kin ɗaga min hankali, me ya faru?" "Albishir zan maki. Habibi ya kankaro min girma. Dan ƙareren gida ya saya min a Abuja. Abujar ma a Maitama, ƙarshen satin nan zan dawo." Na ce, "Ina taya ki murna, gashi kuma unguwar mu ɗaya. Shine ai daɗi ya ƙara kama ni muna unguwa ɗaya. Na yi murna ƙwarai, Allah ya sanya alkhairi." Ta ce, "Amin. Bari in je, Habibi na kira." Ta ce, Habibi zama yake? Kullum ba shi can ba shi nan. Jiya ya zo, gobe zai wuce Lagos. Ko dawowar ma ni kaɗai zan dawo, sai ‘yan uwana da za su yi min rakiya." Na ce, "Allah ya kawo ku lafiya, ina gaida Habibi." Na gaza kiran ina murmushi, ita dai kullum ƙorafinta ɗaya, mijinta baya zama. Da na fito na shaida wa mami dawowar Ummu Hani Abuja, muka ɗan yi maganar. Ranar da za ta dawo suna shigowa garin ta kira ni, sai da ta bani tabbacin sun isa gidan na ce mata gani nan zuwa. Na sanya abincin da na yi musu a mota. Na yi ma mami sallama muka fita da direba. Duk da mami ta sanya an koya min mota tun farkon dawowata. Ina bin adres ɗin da ta bani ne muka isa gida. Ita da ‘yan uwanta su biyar suka zo.
Muka gaggaisa da su, na ba su abincin da na kawo masu. Ta jani bedroom ɗin da ta zaɓar ma kanta domin an shirya ko ina tsaf. Sai da muka zauna bakin gadon ta ce min, "Kin ga gidan da Habibi ya tamfatsa min ko Bili? Ya yi biyun namu na Kano a kyau. Wai waɗancan tarkacen su ma za su zo na taka masa birki." Cikin rashin fahimta na ce, "Su waye kuma?" Sai da ta gyatsa ne baki ta ce, "'Yan uwan Habibi da uwar shi mana." Na buɗe ido. "Ke, har uwar shi zaki yi wa rashin mutunci?" Ta ce, "Cap, ni idan ma ban mata ba, ita za ta fara yi min."
Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Mai nake muku fatan alkhairi.